لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب إفراد الحج. Babin da ya zo yake bayanin halaccin yin aikin hajji ifradi. Dama ayyukan hajji guda uku ne, ɗayan guda uku ne, ɗayan abubuwa guda uku ne, ko ifradi, ko tamattu'i, ko qirani. Kowa ya san, ɗaliban Darul Hadis, kowa ya san menene ifradi, menene tamattu'i, menene qirani. An fahimci wayannan baki ɗaya? To shine ce babu ifradil hajji, babin kaɗaita hajji, mana yin hajji ifradi kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، يتي نانا عائشة الله كرمت دا ما ترمن الله صلى الله عليه وسلم إتتتي: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع. Ta ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaran da aka yi hajjin bankwana. Faminna man ahalla bi umratin, ta ce cikinmu tawagar akwai waɗanda suka ɗau haraman umra. Wa minna man ahalla bi hajjatin wa umratin, cikinmu kuma akwai waɗanda suka ɗauki tamattu'i kenan, hajji da umra ko kirani ko tamattu'i. Wa minna man ahalla bil hajji, ya ce cikinmu kuma akwai wanda ya ɗau haraman hajji. An fahimta? Sai ta ce wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajji. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hajji kadai ya ɗau harama, ya ji labbaika Allahumma labbaika hajjan, ma'ana ifradi kenan akan wannan maganar. Don malamai sun ƙari juna ilimi da yawa a cikin wayannan maganganu. Wani suka ce manzon Allah ifradi yayi, wani suka ce qirani, wani suka ce duk an faɗa abin da aka faɗa. Malamai duk sun faɗa, sun yi magana akai. Fa amma man ahalla bi umratin fa halla, ya ce wanda ya ɗau harman umra sai warware. Wa amma man ahalla bi hajjin aw jama'a al Hajj wal umra falam yuhillu, wanda ya aikin hajji kadai ko yayi tamattu'i ba su warware ba hatta kana yawmun nahari, har sai ranan sallah kenan. Yadda aikin hajji yake kenan. An fahimta? In ifradi ne an san me yake kan mutum, in tamattu, in ifradi ne ba komai kan mutum, sai dai aiki mai jan aiki da yayi tun daga shigowar shi Makka, ba zai warware ba, ba zai komai ba har sai ranar sallah. Amma in tamattu'i ne fa, in ya gama aikin umra zai iya warwarewa ya sa kayan shi yayi abubuwan da yake yi, sai ranar tarwiya kuma ya ce labbaika Allahumma labbaika hajjan. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرد الحج. Wannan kamar nassi kenan daga Nana Aisha, tare da cewa malamai sun ƙari juna ilimi a cikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال وحدثني عن مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن، وكان يتيما في حجر عروة ابن الزبير، عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرد الحج. لأن عائشة كينا أبن تكي فداكينا. قال وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون، إمام مالك يتي يا جماع لما يسنا فدرتشي من أهل بحج مفرد، wanda ya ɗau harman hajji ifradi, thumma badalahu an yuhilla ba'du bi umratin, ya ɗau harman hajji ifradi sai kuma ya ga to me zai hana na shiga na yi umra kuma, falaisa lahu zalika, ya ce wai ba shi da hanyar yin wannan. Qala Malikun wa zalika allazi adraktu alaihi ahlal ilmi bi baladina, ya ce abin da na riski ahlal ilmi kenan ba baladina. Saboda me suka ce ai in za a hada sai a fara gabatar da umra tukunna hajji, amma wannan sai ka fara gabatar da hajji niyatan wa amalan wa fi'lan. Ya ce to ba za ka kawo kuma umra ka shigar a ciki ba akan wannan magana.
Tare da cewa tun daga farko aiki hajji har zuwa ƙarshe malamai an ji yadda suke. Imamu Malik kadai almajiransa wata matsalan sai su kai su ƙari juna ilimi gida uku. Abdurrahman bin Al-Qasim na da matsala, wani na da matsala, wani na da matsala, kuma kowa sai ya ce daga Imam Malik ya rawaito. Wani lokacin kuma ba za su ce daga Imam Malik suka rawaito ba, a'a, sun rawaito abin da suka rawaito daga Imam Malik. Kowanne a cikinsu kuma babban malami ne, shi ma ga abin da yake gani, tun da matsala ce ijtihadiyya. Amma in matsala ta zama mansusun alaiha, ba wanda ke da fada, ba wanda ke da abin da zai ce. Amma matsala ce ta malamai suna da ikon yin ijtihadi a ciki, to kowa yana ganin ga abin da yake shine daidai. Tare da cewa in ka saba ma malaminka kana ganin ga abin da yafi, baya hana cewa ka girmama shi fa. Ana ba shi girma, ana ba shi girma fiye da yadda ake tsammani. Inna ma matsala ce ta addini. To me yasa ya faɗi haka? Malaminka ya ce kaza kuma kana girmama shi, to me yasa kai ka faɗi wannan? Yana ganin cewa tun da ijtihadin shi ya bashi wannan shine daidai, in ya bar shi ya bi abin da malamin sa ya faɗa, ranar lahira za a tsayar da shi a tambaye shi. Ma'ana abin da ake kaddarawa kenan. An fahimta? Babul qirani fil hajji. An gama ifradi. Babul qirani, babin da zo na qirani a cikin haji, ka hada hajji da umra, amma ba kamar tamattu'i ba, saboda yana da nashi tsarin daban da tamattu'i. An fahimta? Eh, ka koro hadaya daga garinku ka shiga ka je ka yi. Tamattu'i kuma ba lallai ne sai ka koro hadaya daga garinku ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن المقداد ابن الأسود دخل على علي بن أبي طالب بالسقيا. سقيا ونوريني سنن ونوريني أكا. وهو ينجع بكرات له دقيقا وخبتا. Yana shiga wajen sai ya samu Sayyidina Aliyu yana ci, yana yanja'u, yulaqqimu, ma'ana talqim shine ka ɗauki tuwo ana tushe kenan ko menene, abu da cushe, abu da bakin doki ko dabba shi a saka abincin saboda ya haɗi. An fahimta? Ya je ya samu Sayyidina Aliyu ya tara gari da harawa abinci, ya hada abinci yana ba taguwarsa, rakumansa. Faqala, sai ya ce masa, haza Usman Ibn Affan yanha an yuqrana bainal Hajj wal umra. Ya ce masa Sayyidina Ali, ga Usman ne yana hana cewa ba za a hada aji da umra ai bai fada masa Sayyidina Ali. Fa kharaja Ali ibn Abi Talib wa ala yadayhi atharu ad-daqiq wal khabat. Yana cikin aiki ana fada masa sai ya fito, hannun shi ga alaman aikin da yake a hannun shi, gari ne da abincin dabbobi da ya hada yana bayarwa, bai matsaya ya wanke hannunsa ba, sai ya fito ya kama hanya wajen Sayyidina Usmanu. Fama an sa asarar daqiqi wal khabat ala zira'aihi, ya ce bana manta da abin da na gani a hannunsa yana aiki. Zira'aihi min ina ne zira'i? Mana wannan yana nuna cewa saka mushi abincin yake. Hatta dakhala ala Usmana, har sai da ya shiga wajen Sayyidina Usmana ibn Affan, faqala, sai ce, anta tanha an yuqrana bayna al-hajj wal umra, kai kake hana ayi hada hajji da umra, ayi kirani. Faqala Usman Ibn Affan, sai Sayyidina Usman Ibn Affan ya ce, zalika ra'ayi, abin da nake gani kenan. To sai kuma yaya? Na hana mutane, na hana wani shi ma ya ijtihadin shi ne. Zalika ra'ayi, ra'ayina ne. Bai fita ba? Ya fita. In kana da wani ra'ayin kai ma ka bayyana. Fa kharaja Aliyun mughdaban, sai Sayyidina Ali ya fito cikin fushi, wa huwa yaqulu, yana cewa, labbaik Allahumma labbaik bi hajjatin wa umratin ma'an. An ga yadda aka warware matsalar kenan ko? Qala Malik, Imamu Malik ya ce, al'amru indana, yadda al'amarin yake a wajenmu, indana ahlal Madina kenan, anna man qarana al-hajj wal umrata lam ya'khudh min sha'rihi shay'an wa lam yahlil min shay'in hatta yanhara hadiya. Wanda ya ɗau kirani to ba zai warware komai ba, ba zai yi komai ba har sai ya yanka hadayarsa.
In kana ma'ahu, in yana tare da hadaya. Wa yahillu bi Minan yawman nahari, ranan sallah kuma sai ya je ya warware a haramarsa da ya ɗauka amina yawman nahari kenan ko. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Muhammad bin Abdurrahman an Sulaiman bin Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama hajjatul wada'i kharaja ila al-hajj. Yace shekaran da aka yi hajjin bankwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa aikin hajji. Fa min ashabihi, a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ahalla fa min ashabihi man ahalla bi hajjin, a cikin sahabbai akwai wanda ɗauki hajji kadai, mana ifradi kenan ko. Wa minhum man jama'a al-hajj wal umra, a cikin su kuma akwai wanda ya ɗauki hajji da umra ko qirani ko tamattu'i. Wa minhum man ahalla bi umrati, akwai kuma wanda ya ɗauki haraman umra kadai. Fa amma man ahalla bi hajjin, amma wanda ya ɗauki haraman hajji kadai, aw jama'a al-hajj wal umra, ko ya yayi tamattu'i ko qirani, falam yahlil, ba zai warware ba. Wa amma man kana ahalla bi umratin fahallu, waɗanda suka ɗau haraman umra da aka je aka yi tawafi aka yi sa'i, to shikenan sai su warware. Sa'annan suna zaune su halal har sai an ci yawmut tarwiya, sai su labbaik Allahumma, sai su ɗau ihramin su da labbaik Allahumma labbaik. Sa'annan an kama aikin hajji kenan, a je a tsaya Arafa, a dawo ranar sallah. قال وحدثني عن مالك قال وحدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يقولون، إمام مالك يتي يا جوا أنس malamai suna fadar cewa man ahalla bi umratin, wanda ya ɗau haraman umra, thumma badalahu an yuhilla bi hajjin ma'aha, sa'an nan kuma ya ce to me zai hana na hada aikin haji da umra? Fa zalika lahu, ya ce zaka iya. An fahimta? Inda umra, in umra ka fara, sai ka ya ce zaka iya hadawa da haji, ma lam yatuf bil bait, matukan bai tawafi ba, wa baina Safa wal Marwa, bai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Wa qad sana'a zalika Abdullah Ibn Umar hina qala, ya ce Abdullah Ibn Umar ya aiwatar da irin wannan abin lokacin da ya ce in sudidtu anil baiti, in aka hana ni shiga Makka, sana'ana kama sana'ana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai mu yi kaman yadda muka yi tare da manzo Allah. Yaushe kenan? Amal Hudaybiya. Thumma altafata ila ashabihi, sannan sai wai ga ya kalli sahabbansa, faqala, ya ce ma amruhuma illa wahid, ya ce ai duk aiki ɗaya ne, babu wani, babu bambanci, za a iya yi. Ushhidukum, ina shaida muku, anni qad awjabtu al-hajj ma'a al-umra, na shigar da haji tare da umra. Amma farko da niyyar me yayi? Umra, za ka yi shigar da aikin haji. Amma aka ce inda niyyar haji ka fara har ka je kai kaza, ba za ka shigar da aikin umra ba. Ala qawlin, ala ba'd aqwal al-ilm, ahli al-ilm. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa qad ahalla ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama hajjatul wada'i bil umra. Yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaran da aka yi hajjatul wada'i, hajjin bankwana, haraman umra suka ɗauko. Thumma qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan sai manzon Allah ya faɗa musu ya ce man kana ma'ahu hadiyun, duk wanda ya koro hadaya, falyuhlil bil hajji ma'al umra, ya hada aikin hajji tare da umra. Thumma la yahillu hatta yahilla minhuma jami'an. Amma in ka fara aikin fa, ba ka da yancin, ba ka da hujjar da zaka warware har sai ranar sallah ka warware duka baki ɗaya. Babu qat'i talbiya. To an ce ɗaukan aikin hajji shine labbaik Allahumma labbaik. To in an fara, yaushe za a dakata ko yaushe za a daina, ko an kama yi kenan har sai an dawo gida? Su shine zai ba Imam Malik zai mana bayani insha Allah. قال وحدثني يحيى عن مالك عن محمد بن أبي بكر الثقفي أنه سأل أنس بن مالك وهما غاديان من منى إلى عرفة.
Suna tafiya tare da Anas dan Malik daga Mina zuwa Arafa, sai ce mishi: kaifa kuntum tasna'una fi hadha al-yawm ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Izin irin wannan ranar ya kuke tare da manzon Allah ne in kun zo? Qala, sai ce: kana yuhillu al-muhillu minna fala yunkaru alaihi. Wanda yake talbiya zai yi, ba wanda zai musunta mishi. Wa yukabbiru al-mukabbiru minna fala yunkaru alaihi. Wanda ke kabbara kuma ba za a ce mishi dan me ba. قال وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه علي بن أبي طالب أن علي بن أبي طالب كان يلبي في الحج. Yace Sayyidina Aliyu yana talbiya a cikin hajji, hatta idza zaghat ash-shamsu min yawmi Arafa qata'a talbiya. Sayyidina Aliyu yana labbaik Allahumma labbaik har rana Arafa. Idza zaghat ash-shamsu, yaushe kenan?
Da yamma rana ta faɗi.
Idza zaghat ash-shamsu yaushe kenan? Eh?
Zai zama an shiga daren sallah.
Zawali, zawali da azhar kenan. Zaghat ash-shamsu.
Daren sallah, an shiga daren sallah.
Ma'ana za a je a tsaya Arafa, labbaik Allahumma labbaik, ana aikin hajji, rana na faɗuwa shi kenan an gama, an shiga daren sallah kuma kenan. Za a bar Arafa din kenan, za a kama hanya zuwa ina? Muzdalifa. Qala Yahya: qala Malik: wa dhalika al-amru alladhi lam yazal alayhi ahlul ilmi bi baladina. Yace haka malaman da ke ƙasar mu, ƙasar Madina, suke yi. Qala wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha kanat tatruku at-talbiya idza raja'at ila al-mawqif. Aka Nana Aisha aka ce tana yanke talbiya in ta dawo daga wajen tsayuwan Arafa. Yaushe take dawowa? In rana ta faɗi ko? To daga nan kuma sai a malalo, a kwararo, an kama hanyar ina kenan? Muzdalifa. Daga nan kowa zai je a kwana, a yi sallan a magarba da isha jam'an wa kasran, sa'an nan a kwana, kashe gari kuma ranar sallah kenan, za a je a yi jifa, a je a ƙara su duk ayyuka, a koma a yi zaman Mina. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقطع التلبية في الحج إذا انتهى إلى الحرم. عبد الله بن عمر إن يكي زوا yana daina talbiya in ya shiga harami, hatta ya tufa bil bait wa baina Safa wal Marwa, sa'annan zai tawafi, yayi tawafi, sannan ya je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Thumma yulabbi hatta yagduwa min Mina ila Arafa. In ya je tawafi, yayi sa'ayi, sai koma kuma yana talbiya har sai me? Hatta yagduwa min Minan ila Arafa, har sai an tashi daga Mina, Masjid al-Khif, zuwa Arafa. Fa iza gada taraka talbiya. In ya kama hanyar zuwa Arafa sai ya daina talbiya din. Wa kana yatruku talbiya fil umra idza dakhala al-haram. Amma in umra ya zo yana labbaik Allahumma labbaik, yana shiga harami, to an gama talbiya kenan. Za a shiga wani aikin kuma daban, shine mai tawafi da sa'ayi shikenan. Saboda umra aikin shi guda biyu ne: kai tawafi, ka je kai sa'ayi baina Safa wal Marwa, kai aski, an gama mai kenan, an gama umra. قال وحدثني عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة أم المؤمنين أنها كانت تنزل من عرفة بنمرة. Aka ce tana da saukowa daga Arafa, tana sauka Masjidin Namira. In ta je Arafa sai ta je Masjidin Namira ko. Thumma tahawwalat ila al-Araq, sa'annan ta canza zuwa al-Araq. Qalat: wa kanat Aishatu tuhillu ma kanat fi manziliha. Yace matukan tana inda ta sauka to tana talbiya, wa man kana ma'aha, da kuma ma waɗanda ke tare da ita. Fa iza rakibat, in ta hau abar hawarta, fatawajjahat ila al-mawqif, ta kama hanya daga Masjidin Namira, in aka tashe ta hau abar hawarta, ta kama hanya zuwa inda za ta tsaya tsayuwar Arafa kenan. Tarakatil ihlal, sai ta daina talbiya. Qalat: wa kanat Aishatu ta'tamiru ba'da al-hajj min Makka fi Dhul-Hijja.
Aka ce tana yin umra bayan aikin haji daga Makka cikin Zulhijja, thumma tarakat zalika fa kanat takhruju qabla hilal al-Muharram. Ma'ana in ta je ta yi aikin haji, bayan haji sai ta je masjid Aisha ta ɗauko umra ta zo ta yi. Aka ce kuma daga baya sai ta daina wannan, ta canza tana yin, tana ɗaukan, tana fita zuwa qabla hilal al-Muharram. To shin wannan ya halatta? Kasancewan ya halatta babu ko shakka, dan da ta ce ma manzo Allah yanzu mutane za su je da haji da umara, ni na koma Madina da haji. Shi manzo Allah aka ce tausaya mata, to dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al'amarin shi yana tausaya ma kowa ne sallallahu alaihi wasallama. Sai ce kai dan uwanta kaninta kowanta ka je da ita ina, ka je da ita Tan'im, ta ɗau haraman umra ta zo ta yi umra, ita ma ta samu hajji da umra kenan, kamar yadda kowa ya samu aikin hajji da umra. Wannan nassi ne da manzon Allah ya ce mata ce ta yi. To khususiyya ce ta ita kadai ko kuwa duk kowa ma zai iya? To inda nan aka ta bugawa ana ta cewa ai hatta ta'tiyal Juhfa fatuqimu biha hatta tara al-hilala, sai ta dawo Juhfa har in an ga wata ya tsaya. Fa idza ra'at al-hilala ahallat bil umra, in watan Zulhijja ya tsaya sai ta ce labbaika Allahumma labbaika umratan. Wannan mas'ala na cewa na Aisha ta yi umra bayan aikin haji da aka je da ita Tan'im, wannan nassi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malamai sai suka ƙari juna ilimi, banda na Aisha wata za ta iya yin haka ko wani zai iya yin haka? Sai wasu suka ce ba mai iya yi, wani suka ce wacce ta sa duk wanda ya samu irin wannan larura zai iya yi, wani suka ce kuma ai ƙofar buɗe take za ka iya yi. To ƙarƙashin za a iya yi din sai ga mutum yana Makka sai bugo ma waya, malam ina da dama kafin na koma zan iya rana ɗaya na je na yi umra sau biyu ko kullum na yi ta umra kafin na taso. Sai ce to ai tun da kana cikin Makka kai ta tawafi mana, kai ta yin tawafi, mana ya samu umra mai sauƙi kenan, mai araha kenan. An fahimta? To mas'ala dai ba za ka iya cewa haramun ne ko in an yi bai yi ba, amma kana jin wasuwasi zuciyarka dan me zai yi haka? To za ka yi haramtawa? Za a yi haramtawa? Ba za a yi haramtawa ba. To abin da shi ma yake son ya yi kenan. Amma inda ya nemi shawara ne sai ka ce abin da ake so ma wanda ke cikin Makka, har nafila aka ce maka ba sai lallai ka yawaita nafila masallaci ba, ka yawaita tawafi. In kai ka gaji ka huta, ka je ka huta, ka tashi kuma ka je ka yi, za ka samu lada. Saboda wannan ibadar nafila, in ka je garinku za ka yi nafila yadda kake so. Tawafi ko fa kana barin Makka kai da tawafi, eh? Kai da tawafi kuma sai ran da Allah ya dawo da kai. An fahimta? To amma fatawa ce, matsala ce, abin da mutum yake so, so yake a bashi fatawa akan haka. Fatawa ba abu ne da ake tsara, ake fatawa ba aba ce da ake tsara ta ba fa. Amma in mutum ya zo zai tambaye ka ko a waya ko menene, sai yana shimfido maka magana ta yadda za ka ba shi fatawa dace da abin da yake so. To kaga zai halaka ka kenan, zai halaka ka kenan. Abin da ake so shine tambayar kake kallo, mai shari'a ta ce shi ka ba da jawabi, zai mishi daɗi ko ba zai mishi daɗi ba, ka saukar da nauyin da ke kanka. Amma in kana son ka dadada masa, to za a kauce hanya. Kuma kowa ya zo ya tambaye ka so yake ka dadada masa. Wataƙila kafin ya zo wajen ka sai da ya tambayi mutum nawa, saboda abin da ran shi ke so shi yake son a bashi fatawa a kai don ya je ya yi. Kuma son zuciya ɗin, son rai ɗin nan shi ne yake halakar da kowa, shi yake halakar da kowa. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن عبد العزيز غدا يوم عرفة من منى. عمر بن عبد العزيز يا كام حنيا زوا يا يسمكو رانا عرفة زوا منى، فسمع التكبير عاليا، سيجي أنا كبر أنا أغا مريا، Fa ba'asa al-harasa yasihuna fi nas, sai aika wanda zai je yana tsawata ma mutane: ayyuhan nas, innaha at-talbiya, ayyuhan nas, innaha at-talbiya. Ya taron jama'a, ba kabbara ake manan, talbiya ake yi. Shikenan, magana ta kare. Ya yi gyara ko bai gyara ba? Umar bin Abdulaziz kenan. Babu ihlali ahli Makka wa man biha min ghairihim. Babin da ya zo na mutanen Makka in za su ɗau haramin hajji ko umra ko hajji da umra, yaya za su yi? Sai sun fita su ma sun je adnal hil, ko kuwa daga cikin ƙwaryen Makka za su ɗauka? Su matsalarsu an gama da wannan, a cikin ƙwaryen Makka za su ɗauka. To wanda ya je ba mutumin Makka ba ne, ya je yana zaune Makka saboda wata matsala da ta kai shi, yana cikin Makka wannan lokacin ya kai, shi ma ya zai yi? Shi ne mana wa man biha min ghairihim. An fahimta? Min ghairihim, wanda ba mutumin Makka ba ne, allazi lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. To me ya kai shi? Ya je neman ilimi ne, ya je bin bashi ne, ya je biyan bashi ne, ya je wata matsala ce, yana cikin Makka wannan lokacin. Ba mutumin Makka ba ne, amma matsala ta kama shi yana cikin Makka. Daidai yake da mutanen Makka ko shi matsalarsa tana da bambanci? قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال: يا أهل مكة. سيدنا عمر Allah ya kara masa da ya ce, ya ku mutanen Makka, ma sha'anun nasu ya tuna shu'than wa antum muddahinuna. Ya ku mutanen Makka, me yasa ne mutane za su zo sun yi kura jikinsu yana nuna alaman tintini, sannan ku ku zo ‘yan birni kowa tsaf, babu wata alaman wahala tare da ku? An fahimci wannan maganar? Wannan ya fito daga kaza, wannan ya fito daga kasa kaza, suna zaune su ‘yan Makka. Da lokaci ya kai labbaika Allahumma labbaika hajjan, sai kama hanya. Eh, kai ka yi sati 2 kafin ka bar garin kuma sai da ka sha wahala. Kafin ka sauka Jidda, ka sauka Maka, kana tafiya kana fama. Shi ko yana cikin Makka yana kwance yana abin da yake so, abin da ya halatta. Sai lokaci ya kai sai ya ɗau ihramin shi ya ɗaura, ce labbaika Allahumma labbaika, sai kama hanya. To zai zo cikin kura da datti ne ko zai zo cikin tsafta? To shine sai na warci ya ku mutane za su zo kura, mana ga sunan da kura, busu-busu da su, ga kura tare da su, sannan ku ku zo jikin ku tsafta. To sai kafa musu doka, ya ce ahillu iza ra'aytumul hilala. Ina mana ahillu iza ra'aytumul hilala? Eh, farkon wata kuma ku ɗau harama. Eh, to in suka ɗau harama tun daga farkon wata kafin aje ranar da za su, su ma haka za su zama kamar mutane, tun da cikin riga ɗaya ne, cikin ihrami ɗaya ne, ba yadda za ka yi. Abinda sai na Umar ya faɗa musu kenan. To wannan wajibi ne akan su su yi haka, ko kuwa waɗanda suke yi yadda suke yi daɗin ma shi daidai ne, yadda suke yi daidai ne. To amma sai na Umar yana gani shawarar da ya ba su kenan, wanda ya yi haka ya yi daidai, wanda bai haka ba yayi yadda ya halatta ya yi daidai. Hajjin sa ya yi ko bai yi ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Duk yadda za ka yi, duk dabarar da za ka yi, ba za ka hada mutanen Makka da mutanen ko'ina ba a duniyan nan. Ba za ka taba iya hada mutanen Makka da mutanen ko'ina ba a duniyan nan. Saboda in ya tashi ya je sallar la'asar so ɗaya a Makka, sai ka yi sallar la'asar so nawa tukun ka kama shi?
100,000.
Eh? 100,000.
Falala daga Allah.
In yayi azahar, in yayi la'asar, in yayi magarba, in yayi isha, ma'ana sallarsa ta rana ɗaya, asuba, azahar, la'asar, magarba, isha, yau kaɗai sallarsa kai sai ka garin ku sai ka yi nawa? To shekara nawa kenan? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yana zaune ya je sai abin sai tashi sai je ta tawafi, ya tawafi, ya sallah, ya roki Allah, ya tashi ya zauna har yamma, har dare ya sallah isha, ya tashi ya kama hanya ya je gida ya kwanta ya baccin sa, asuba kuma ya taso. Eh, haka Allah ya kake faɗa. Eh, Allah yake yadda Allah ya ga dama kenan yayi. Ba haka ba ne ba?
To haka kuma Madina, na biyunsa Madina. Eh. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن عبد الله بن الزبير أقام بمكة 9 سنين يهل بالحج لهلال ذي الحجة. يجي عبد الله بن الزبير يا زونا مكة شكرا ترى yana ɗaukan aikin hajji lihilali zulhijja, ana ganin watan zulhijja sai ɗau harama. An fahimta? To wannan kafin shi ma ya zo ranar da za a je Arafa, shi ma ai za ga alaman aiki game da shi ko? Amma suna zaune ne tsab, yana gida yana duk abin da ya gada ma, sai ranar tarwiya, ranar 8 ga wata ya zo labbaik Allahumma labbaik, ya kama hanya ya je, shi ma kana aikin haji, shi ma yana aikin haji. Ka biya visa, bai biya visa ba, ka biya kuɗin jirgi, bai biya kuɗin jirgi ba, ka sha wahala, ai ma bita, ba wahalan, ai ma bita har ai ma mita, ba wahalan da baka sha ba. Eh, kwana 3 shikenan. Ranar 8 ga wata labbaik Allahumma labbaik, daga ran nan ne zai fitar da kayan shi ya shiga min ihrami, ya zo shi ma ya je kuna tare, kana kallon shi a wannan tsab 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 haka fa, tas gashi nan ya zo, kai kuma gashi nan ka gaji ka sha wahala. To ya za ka yi? Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Eh eh wa Urwatu bin Zubair ma'ahu yaf'alu zalika. Abinci, zancen abinci, duk wanda ka sani duniyan nan in ya je ga Makka da Madina sai ya yi mamaki. An fahimta? Mutanen Masar ne, mutanen Maghrib ne, mutanen ko'ina ne, sai ce waɗannan kayan amfanin gona mu muke noma su a kasanmu, amma yanzu lokacin nan ba kakansu ba ne, mu ba mu da shi, gashi kuma nan, gashi nan, gashi nan, eh, kuma komai za ka gani za ka gan shi ne da rai lafiyayye.
Warzuquhum min ath-thamarat.
To ya za a yi? Ba a noma su fa a cikin ƙasar Saudiya, duk kowa sauwa ake yi. Kowace ƙasa da abin da Saudiya ke sauwa saboda abinci, ayaba, tufa da duk abubuwan da ka sani. Sai mutane sun zo haji ko umra su ce wannan abincin garinmu ne muke noma shi, amma yanzu ba kakansa ba ne a garinmu, amma gashi nan yanzu, gashi nan kana kallo kana mamaki, mu ma gashi za mu sai mu ci.
Warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
Abin da aka faɗa kenan
Addu'a.
saboda addu'an wa?
Annabi Ibrahim.
Eh, kafin wannan matsalar ta zo, ya aka yi? Sai da aka sha musu wahala su ma.
Na'am.
Annabi Ibrahim ko inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim.
Wadin
Ba shi kenan ba, sai ce warzuqhum minas samarati la'allahum, sai Allah ya karɓi addu'arsa.
yashkurun.
Shi yasa ba yunwa a cikin Makka da Madina.
Allahu akbar.
An fahimta? Saboda ai an shasha wahala da Abraha ya zo yaki yayi su ba abin da ba su gani ba su ma ko. To shine Allah madaukakin sarki ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Baka ga yanda Allah, to yaya za a tambayi manzon Allah baka ga yanda aka ba shekaran da aka haife shi kenan, ya zai ya gani?
Labari.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Me yasa aka yi haka? Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Duk duniya su Allah ya cire musu tsoro kuma ya ba su abinci. Dama ƙashin bayan rayuwa kenan. Al'amnu min al-khawf wal amnu min al-ju' allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, In ka shiga zaka ga abinci, in dai dan abin da zaka ci ne a tattalin arziki, in ka canza kuɗi riyal 100 ka kama kashewa kenan har ka gaji bai kare ba. Ka je ka sai gasasshen kasa, ka je ka abin da ke da tsada cikin Makka kadai shine shayi. Ko kofi ɗaya aka zuba maka sai ka ba da riyal. Riyal nawa ne? Naira nawa kenan? Naira 40. Naira 40 zai baka shayi da a fasa ma kwai mako. Eh? Riyal ɗaya? Duk ɗan da ka je in dai shayi za ka sha kofi ɗaya sai ka ba da riyal. Shi kaɗai ke da tsada. Tsadan kuma kai ne yake ma tsada ba wajensu ba. Su wajensu riyal ɗaya ai ba komai ba ne.
Canji ya kawo. Canji ya kawo haka.
Canji ya kawo me?
Haka ba. Tsada.
A to canji ya kawo haka, me yasa canji ya kawo haka?
Yanayin kuɗin mu.
Yanayin kuɗin mu, me yasa mu yanayin kuɗin mu? Me yasa mu yanayin kuɗin mu? Wallahi in ka je umra ko ka je menene, in ka canza riyal 100 tun safe ka sayi wannan ka ci, ka sayi wannan ka sha, ka sayi wannan ka yi, har kuɗin bai kare ba. Shi yasa abinci da abin da za ka sha, lemuka kuma sai ka gansu, sai ka ga lemun da ba za ka taba ganin shi ba duniya duka. Ga lemuka iri-iri, wannan ga wannan ga wannan ga wannan. Firiji kuma na aiki ba ɗauke wuta. Kuma duk wutar da ke cikin Makka ɗin nan ba cikin Makka yake ba, can wajen Makka yake ake koro wutar. To shi yasa haka Allah ya musu. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Amma farkon al'amari ya aka yi, Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa da ɗan jinjiri ɗansa, ya je kama hanya, ya je daji, ba wajen, to daji kenan ko wajen gari? Dari daji ne lokaci. Ya je ce ke ki zauna nan ke da wannan ɗan yaron. Lafiya, ai mutum ya haka sai a ce kanshi ya buga. Sai da ya kama hanya ta ce Allah ne ya ce ka yi muna haka, Allah ne ya ce ka kawo mu kasur kumin daji ka aje muka tafi ka bar mu. Ya ce eh. Ta ce to Allah ba zai tozartar da mu ba. Ta ce Allah ba zai tozartar da mu ba. Imani kenan mai ƙarfi. Ka gane? Sai ce izan lan yudayyi'ana Allah. Shi ke tana zaune da ɗan jinjiri, kuma ba a ce da za shi ya kawo riyal 50,000 ya ba ta ce ki sa wannan kaza ko ki a'a, bai ce naira a'a, haka ya ajiye su ya kama hanya. Saboda Annabi Ibrahim shi kadai kaɗaita da wata mas'aloli masu ban mamaki. Yace wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimina. Allah ya jarrabe shi a jefa shi wuta, Allah ya jarrabe shi a yi mishi da ya abati la ta'budu shaytana, ya abati ya abati, suka zo suka jefa shi wuta, suka zo suka yi ba abin da Allah ya jarrabe shi ce dan da kake so je ka yanka shi. Yace ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabir. Nan da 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 uba wa yafi ƙarfin hali? Hausa nake yi fa, kar ka yi min gwaranci. Ban ce wa yayi ba. Ba haka ba ne ba. In ka ce kowa yayi baka fahimci abin da aka faɗa ba ke. Aka ce an san kowa yayi, to wa yafi? Eh? Wa yafi? Uban yafi? Saboda me? Eh. Wai uban ya fi haƙuri, me yasa? Wa ya ɗau shekaru har ya tsufa bai samu ɗa ba. Ɗan da ya samu kuma aka ce je yanka shi. Kai kuma ka ce yaron ya fi kuma? Ɗan ya fi. Wai kai shi za a yanka, zafin yankan ina za shi? A'a, ina ma nan yaro ne. Yaro ba ya jin zafi ne? Eh? Ba a ce an aka ce wa ya fi, mana duk sun yi kenan.
Amma wanne ne ya fi fitowa fili? Wuka fa za a ɗora wuyan mutum a yanka fa, jini ya fita, yana jin zafi, kuma ya sani.
Shi labari ya bashi. An yi kaza ya ce kawo zartar kai tsaye.
Suka ce Annabi Ibrahima shi ne Allah madaukakin sarki ya bashi wannan daraja, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ina ma'ana ummatan? Wai duk abin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahima yayi, komin nauyin shi, yana yi ne da murna da jin daɗi har da ƙari, har ya ƙara gishiri da magi a ciki. Me yasa aka ce Annabi Ibrahima duk abin da Allah ya ce masa yayi, jin daɗin yin ibadan yake yi? Shi yasa ya samu wannan daraja da Allah ce inna Ibrahima kana ummatan, shi kadai al'umma ce. Ba a taba samun wannan ba sai kan Annabi Ibrahima. Ma'ana kowa yana da abin da Allah ya bashi, yana da abin da Allah bai bashi ba. Wannan yana da ƙarfin hali wajen yin azumi, wannan yana da ƙarfin hali wajen zakka, wajen sallah, wajen menene da menene. Wannan ya iya kaza, bai iya kaza ba. Wannan ya iya kaza, bai iya kaza ba. To sai aka hada baki da aka ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Amma yanzu muna raye, abin da ya sa muka shiga cikin wahalhalu shine ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki. To shi yasa in baka da kuɗin sai ka shiga tashin hankali. Wanda ke da kuɗin kana ganin shi kamar ya cancanci ma a bautata masa. Yana da kuɗi, baka da kuɗi, sai Allah ya baka lafiyar da ba shi da ita. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ilimi ba. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ƴaƴa ba. Yana da kuɗi, Allah ya bashi ƴaƴa amma sun fandare masa. Yana da kuɗi, Allah ya hana shi kaza. Ba wanda Allah ya hada mu komai ya bashi. Kowa yana da komai ba shi. Saboda me? Saboda sai mun hadu baki ɗaya. Ina bukatan ka dole, ba ganin dama na ba. Kana buƙata na dole, ba ganin daman ka ba. To menene abin da yake da daraja? Abin da ka girmama shi cewa Allah ne ya kaddara wannan rayuwa ta sana'a ta kenan. In ka yadda da ikon Allah a nan, sai ga Allah ya ɗaukaka ka a ciki. Misali, gwamna ko shugaban kasa ko sarki ko wane ne masu ji da kai, ya ɗauko mota yana shigowa, ana tafiya, ana ta mai jiniya, yana shigowa gida sai tarar da gida duk ya ɗime da ɗoyi da wari. Me ya faru? Aka ce menene? Masayi ne ya cika, abu ya fashi, ga gida duk ya yi menene da menene, an rasa kan abubuwa. Me zai yi rannan? Komawa baya zai yi. To ina mai zuwa yana gyara muna? An je a kira shi, ya ce ba zai zo ba. Ai sai ja baya zai yi, ba zai shiga wannan gidan da yake gidan shi ne da duniya duk na ciki ba. Sai ya koma ya je ina? Gidan mai me ya san masai za shi je wajen shi. Ya aka yi baka ai kaza kaza, fada zai mishi ko rarrashi zai mishi? To kaga wannan Allah ya bashi ɗaukaka nan da ya yarda da sana'arsa. Haka in ka yarda da sana'arka, ka yarda da Allah, sai Allah ya baka. An fahimta? Amma ka ce sai kuɗi kaɗai, to duk baiwar da Allah ya baka ba za ka gode ba, to kuma ka butulce kenan. Ilimi ba arziki ba ne? Lafiya ba arziki ba ne? Kyau ba arziki ba ne? Iya girki ba arziki ba ne? Ma'ana duk abin da ka sani za a yi amfani da shi, ana amfani da shi, sunan shi arziki. Arrizku kullu man tufi bihi, duk abin da za a yi amfani da shi sunan shi arziki. An fahimta? To sai ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki, kuma kuɗi ɗaya ne cikin abubuwan da ke sa a ji daɗin rayuwa. Shi ma in baka san yadda za ka yi ka ji daɗin rayuwa da shi ba, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa da shi ba. Kada ka taɓa tsammanin cewa ka tara dukiya ta hanyar haramu, da wanda ya tara dukiya hanyar haramu da wanda ya tara dukiya hanyar halal, komin kankanta su duka sun tara dukiya, ba haka ba ne ba? Za ka ga wanda ya ƙarfin hali, ya yi haƙuri, ya tara dukiya ta hanyar halal, sai Allah ya sa masa albarka a ciki. Komansa sai ga yana tafiya. In ba haka ba, za ga wani suna miliyoyi suke karɓa, ba haka ba ne ba? Wani kuma ɗan albashin shi kaɗan ne, amma ga da shi da matarsa da 'ya'yansa duk su ciki suke rayuwa, a aurar da wace, a je ka duk baki ɗaya. Sai ana mamaki ya aka yi, Allah ne ya sa mishi albarka. Dalili, da matarsa ta shiga babban supermarket, sai Allah ya nuna mata Kusa kusa da ita, wannan naira 50, wannan naira 100, wannan naira 1000, sai ta tsintsinto su ta dawo gida hankalinta kwance za a yi amfani. In ka sawo mata atamfa kowace iri ce, tana karɓa ta yi godiya, ta ce wannan Allah ya sa albarka, Allah shi saka ma da alkhairi. Hankalinta kwance, hankalinka kwance. Da ka dawo gida yaro na zazzaɓi, ai ba komai ba ne, kaza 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 ne, to a samu shayi mana a bashi, a samu sabara a cika masa, sai hankalinka kwance, hankalinta kwance. Amma in ka tara dukiya ta hanyar haramu, wallahi ka tara ma kanka tashin hankali. Sai ka kewaye duniyan nan duk ka zabo mata atamfa ko leshi, tana karɓa sai ta rena da shi. Kaga ka samu me? Ka samu tashin hankali. Tana ɗaurawa, tana shiga cikin taro, sai Allah ya fitine ta, ta ga wata atamfan ko leshi ba ta kai nata ba, amma tana gani sai ga ishi take so. Tun da ga wancan take so din naka ya zamo me? To ka shiga cikin tashin hankali kenan. In ta shiga supermarket ba ta kallon na kusa sai nesa, 50,000, 30,000, dubu kaza kaza, haka za ta kashe kuɗin. In ka shigo gida yaro ba shi da lafiya, hankali ai kaza kaza ka aje private, aje waje, aje haka za ka yi ta kashe kuɗin, kullum ba ku cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda hanyar da aka tara dukiyar hanyar haramun ne. Ba wanda ya isa ya fi ƙarfin Allah fa. Sarki ne, gwamna ne, shugaban kasa ne, malamin soro ne, malamin masallaci ne, malamin jami'a ne, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Abinda Allah ya haramta ka je ka tara shi, to ka tara maka kanka tashin hankali, ba kwanciyar hankali ba. In ba haka to ai babu hikima kuma a ciki kenan. Da wanda ya tara haramun da ya tara halal duk su zamo ɗaya? Ba ɗaya ba ne ba fa. An fahimta? To shi yasa zaka ga 'yan siyasa sun tara dukiya, sun tara kuɗi, kullum tarawa suke, kuma kullum ba su cikin kwanciyar hankali, kuma sun rasa ina kwanciyar hankalin yake. Sun bincika duniya duk sun kasa gano ina kwanciyar hankalin yake, menene ma kwanciyar hankali, amma kullum dukiyar suna tarawa ta hanyar haramu. An fahimta? To shi kenan, ba daɗi ko? قال يحيى قال مالك وإنما يهل أهل مكة وغيرهم بالحج إذا كانوا بها. Ma'ana mutanen Makka da waɗanda ba mutanen Makka ba in suna cikin Makka, in lokaci ya kai su ma cikin Makka za su ɗau harama. Wa man kana muqiman bi Makka min ghairi aliha min jawfi Makka la yakhruju min al-haram. Wanda yake yana zaune ne cikin Makka, ba mutumin Makka ba ne, in lokaci ya kai ba sai ya fita ya je ɗau harama ba, a cikin Makka shi ma zai ɗauka. Qala Yahya qala Malik wa man ahalla min Makkah bil Hajj, wanda ya ɗau haraman hajji a cikin Makka, falyu'akhir at-tawafa bil baiti, wa ya jinkirta tawafi, was-sa'ya bayna Safa wal Marwa hatta yarji'a min Mina, wa ya jinkirta wannan har sai ya dawo daga Mina, sa'an nan sai ya tawafi, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa kadhalika sana Abdullahi bin Umar, ya ce haka Abdullahi dan Umar yayi, ba wai lallai sai haka ba. An fahimta? قال يحيى وسئل مالك أمن أحل بالحج من أهل المدينة أو غيرهم من مكة. Yace wanda yake cikin mutanen Madina ko mutanen wata kasan ko wani garin a cikin Makka suka zo suka ɗau harama lihilal Zulhijja, da kamawa farkon watan Zulhijja, kaifa yasna'u bit tawaf, ya za su yi da tawafin su? Qala Malik, Imam Malik ya ce amma tawaful wajib falyu'akhiruhu, amma tawafi da yake na wajibi su jinkirta shi. Wa huwa allazi yasilu bainahu wa bain as-sa'i bain as-sa'i wal marwa, tawafin da in ka gama shi zaka je kai sa'i tsakanin Safa da Marwa, suka ce su jinkirta wannan. Wal yatuf ma badalahu, yayi tawafi yadda ya ga dama. Wal yusalli raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu, kullama tafa sub'an, in yayi tawafi bakwai yaje nafila raka'a biyu. Wa qad fa'ala zalika ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alladhina ahallu bil Hajj min Makkah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ɗau harman haji daga cikin Makka. Fa akharu at-tawaf bil baiti, sai suka jinkirta tawafi daga ɗakin tawafin ɗakin Ka'aba, was-sa'ya baina Safa wal Marwa, suka jinkirta sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, hatta raja'u min Minan, sai da suka je aka je aka tsaya Arafa, aka je ranar sallah suka dawo daga Mina. Wa qad fa'ala zalika Abdullah ibn Umara, kana yuhillu li hilal dhul-hijja bil Hajj min Makkah wa yu'akhiru at-tawaf bil baiti.
والسعي بين الصفا والمروة حتى يرجع من منى. قال يحيى: وقد سئل مالك عن رجل من أهل مكة. An tambayi Imamu Malik mutumin Makka, hal yuhillu min jawfi Makka bi umra? Mutumin Makka in zai je, in zai aikin haji cikin Makka zai labbaika Allahumma labbaika hajjan. To in yana son yayi umra kuma fa, daga nan zai labbaika Allahumma labbaik ko sai ya fita adnal hil? Qala bal yakhruju ila al-hill fayuhrimu. Yace in umra ne sai ya fita ya je adnal hilli fayuhrimu labbaika Allahumma labbaika umratan. Me yasa haka? Aka ce aina na Aisha tana cikin Makka ne, amma aka ce mata sai ta fita ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.